Almajiri, almajiri na bara, sama abinci ya gagara. Wa zai taimaka wa marar galihu a rayuwa? Allah zai biya shi lada marar adadi. Rayuwar duniya tausayi yayi kaɗan, dubi in yara bisa kan titi suna biɗar agaji. Ba uwa ba uba ga yawan fargaba, ibtila'i idan ya hau kansu babu mai tsayawa ya ji. Ba mai faɗa don su ji ko ina za su je, babu wanka jikinsu ya kirci duba ga kurarraji. Al'umma ku yi agaji na cikin gida har waje, ku gyara hali ku rungume ‘ya'ya su fice cikin raɗaɗi. Ƙarami da ni kafin girma a gida an kaya da ni. An kai ni can inda ba dangina ba mai kula da ni. Babu abinci ko tufar ɗinkin sawa na 'yan zamani. Za kira ni ɗa wanda mama da baba na sun kaya da ni. Domin biɗar karatu ga yunwa za ta kayar da ni. Ga matsalar rashin lafiya kuma san ba mai yi mini magani. Almajiri amin agaji wai Allah shi zai ciyar da ni. Bani da ranar zuwa gida daga yau har jibi koko baɗi. Wa zai taimaka wa marar galihu a rayuwa? Allah zai biya shi lada marar adadi. Duk inda babu danginka ba mai so ya share kukanka. Wasu gasu nan da 'ya'yan a gida nauyinsu ba su sun ɗauka. Ka tashi ba uwa sai kishiyar mamanka ita da babanka. Ba ta biɗar karatu sai talla da kaki kuma ta maduka. Al'umma mu sanya lura da haƙƙin Allah a kanmu mun ɗauka. Kyauta na Rabbi ne ɗaya ba mu kar mu bashi ya koka. Ilimi game da tarbiyya dole mu bashi kan ido mu saka. Ƙaramin shi har zuwa girma al'umma domin mu amfana. Wa zai taimaka wa marar galihu a rayuwa? Allah zai biya shi lada marar adadi.